Ko dai kana da ƙarancin harshen Larabci, ko kana da ƙarancin ilimin hadisi, ko ilimin fiƙihu, ko kuma ilimin usulul fiƙihi. Idan waɗannan ilmomi guda huɗu suka wadace ka, yana da wahala a samu wani hadisin Annabi da zaka ga ya karo da wani, sai ka sanya za ka yi ka fassara su. Ku kiyaye, ka ƙware a harshen Larabci. Ɗan uwa, kar ka manta maganar da ne, ban ce ka zurfafa ba, ka ƙware game da harshen Larabci, abin da ya shafi nahau da sarf da balaga da adab, ka ƙware da wannan. Na biyu, ka ƙware game da ilimin hadisi, mustalahul hadith, jarh wa ta'dil, ilmu usulul hadith. Ka ƙware da ilimin usulul fiqh da alqawaidul fiqhiyya. Sannan ka ƙware da abin da ya shafi fiqhu shi kanshi, ka san fiqhu zai taimake ka wajen tarjihi, kamar hadisin inna ma hiya bad'atun minka, da wannan ya zo ya ce wa Annabi in mutum ya shafa a zakarin, sai Annabi ya ce gaɓarka ce. Can kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce me? Ya ce man massa zakarahu falyatawadda, wanda da ya taɓa azzakarin shi to sai ya alwala. Sai malamai suka ce kaga babu karo. Me yasa? Saboda can yana magana akan in dai ka taɓa azzakarinka ne kamar yadda kake taɓa gaɓarka. To menene dilalatul iqtirani? Menene ya taimake ka ka fahimci haka a Larabci? Saboda Annabi ya ce inna ma hiya bad'atun minka, ai azzakarinka gaɓarka ce. Wato in dai ka taɓa azzakarinka irin yadda kake taɓa kowace gaɓarka, to alwala bata karye ba. Domin ba wanda zaka ga yana shafa hannun shi saboda sha'awa. Duk jarabar shi ba za ga yana shafa hannun shi ko yana shafa goshin shi ko yana shafa bayan shi saboda sha'awa ba. To in dai har larurar da ta sa kake taɓa bayanka susa ta sa ka taɓa azzakarinka kai tsaye ba tare da wani ha'ili, ba tare da wani abu da ya sha makance ba, alwalarka tana nan. To amma in har ka taɓa azzakarinka da manufa irin ta masu zakar, ka shafi azzakari, azzakari ne irin wadda namiji ke shafan azzakari ya ji daɗi, to alwalarka ta karye. Wannan tana ɗaya daga cikin hanyoyi mafiya waɗanda malamai suka bayar dangane da waɗannan hadisan guda biyu. To kun ga yanzu waɗannan hadisan suna daga cikin kyawawan misalin da za mu yi. Ƙarancin ilimi na waɗannan abubuwan da muka faɗi a ƙasarmu a shekarun baya, sai muka ji malamai a ƙasar nan in suna karantar da Bulugul Maram, wanda Bulugul Maram ya ɗauko waɗannan hadisan guda biyu, da zaran malaman sun zo sai ka ji sun ɗauki wanne ne suka saba da shi, sai su ce ai wanda ya taɓa zakarin shi kawai alwala ta kare. Wancan inna ma hiya bad'atun minka, sai su ce an shafe shi, sai su ce an shafe shi. Wanda wannan magana za mu zo mai magana a kanta dangane da ina hukuncin kawai ka ce an shafa aya ko an shafa hadisi. Za mu zo mu tattauna insha Allah.